To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin gwani. Kuma shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo ya zaƙulo muku dukkan abin da ya shafi wato wasan damben gargajiya, damben hannu. To wannan rana wato jama'a, kada ku gaji, kada ku gajiya, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kawo al'amura akan wato shagon Bahagon 'yan sanda wanda jarrabawa ta haushi. A wannan shiri a yau za mu tattauna da abokin aiki na Al'amin Sokoto, mai tashar Al'amin Sokoto TV da Mazan Fama da kuma Arewanmu. To Al'amin Sokoto, da shi za mu tattauna a wannan shiri. Za mu ji akwai ƙungiyoyi wanda suke wato wakiltar, wato wanda suke shugabantar wa 'yan damben nan kudu, arewa, gurmaɗa, wanda za mu iya cewa haɗakar ƙungiyoyi ne wanda suka haɗa kudu, arewa da gurmaɗa, wanda kowa ya sani a waɗannan ƙungiyoyi su ne suke yanke wa ɗan dambe hukunci idan ya yi laifi, a dakatar da shi ko kuma a bashi tara. To wannan ƙungiyoyi za mu ji menene dalilin da ya sa ba su binciko wato abin wato kes ɗin Bahagon 'yan sanda ba, a'a sun binciko, a ba su binciko ba. Za mu ji menene dalili. Idan sun binciko za mu ji dalili, in ma ba su binciko ba za mu ji menene dalilin su ne yasa ba su binciko kes ɗin Bahagon 'yan sanda, a ji a'a gaskiyar abin da ake tuhumarsa da shi gaskiya ne, a'a ko kuma dai ya faɗa ya taka sawun ɓarawo ne. Allah shi ne masani. Amma haƙƙin su ne su shiga lungu da saƙo duk inda suka san za su binciko, su binciko wannan al'amari, su zo su gaya mana mu mafarauta labarai, su gaya mana halin da ake ciki, domin mutane suna ta kiran mu daga sassa daban-daban na ƙasar nan, suna tambayar menene gaskiyar wannan wato kes da ake tuhumar Bahagon 'yan sanda da shi. Kuma su wata suna tambayar mu cewa to ai ya kamata ce wannan ƙungiyoyi wanda yake su ne suka kira kansu ƙungiyoyi kuma suke da rajista, kuma su suke yanke ɗan dambe hukunci a yayin da ɗan dambe wani laifi, su ya kamata su je su bincika, mu kuma mafarauta labarai su tara musu gaya mana cewa to ga halin da suka binciko na Bahagon 'yan sanda, da haƙƙinsu ne. In dai har za ku yanke ɗan dambe hukunci a yayin da ya yi wani laifi, to idan ya shiga cikin matsala ma haƙƙin ku ne ku je ku binciko ku ga wanne matsala ya shiga. To yanzu za mu lalibi Al'amin Sokoto TV domin ya mu tattauna da shi a wannan bigire, a wannan zaure, mu ji ina aka kwana, ina aka tashi. Yanzu haka muna lalibar Al'amin Sokoto TV wanda yake da tashar Al'amin Sokoto TV a garin Sokoto. Masu kallo, za ku ce yanzu haka mun samu Al'amin Sokoto a wayar tarho domin mu ji kan wannan matsaloli, mu ji wani ƙarin haske zai mana a matsayinsa na gogaggen ɗan jarida kuma masanin wannan harka ta wasan damben gargajiya. Al'amin, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai Aliyu, ya ibada, ya aiki?
Da fatan an yi ni lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah Ali.
To alhamdulillah. To Al'amin, ka dai san turka-turka da take tafiya musamman akan kes ɗin Bahagon 'yan sanda wanda yake ɗan wasa ne na ɓangaren Jamus, wanda za mu iya cewa ya yi karo da ibtila'i.
Na'am.
Allah shi ne masani, a'a yana da laifi a cikin wannan abu da ake tuhumarsa, a'a ba shi da laifi, Allah shi ya bawa kansa sani. Amma akwai a nawa fahimta ɗin akwai waɗanda haƙƙinsu ne kamata a ce sun je sun binciko wannan laifi, sannan sun tara mu farauta labarai sun gaya wani halin da ake ciki.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Yawwa. To wannan ko su ne
To
baran ƙarasa Al'amin, akwai kiraye-kiraye da muke samu musamman a tashoshinmu da kuma kira ta WhatsApp da kuma kira ma kai tsaye daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma wajen ƙasar nan ma, cewa ai akwai ƙungiyoyi wanda suke gamayya ne na ƙungiyoyi wanda sun haɗa kudu, arewa da gurma da ɗan wasa, duka 'yan wasan nan duka nasu ne, ba wani bare a ciki.
na'am. Haka.
Wanda yake idan ɗan dambe ya laifi, su suke zuwa su binciko su yanke ɗan dambe hukunci na tara ko na dakatarwa ko wani abin da ya kamata. Duk wanda suke bin tashoshin mu sun san akwai wannan tattauna da muke da mai kakakin wannan ƙungiya, wato mai magana da yawun wannan ƙungiya, Alhaji Aminu Mai Unguwa, idan za a zartar da hukunci. To Al'amin, mutane sun ce har yanzu sun ji shiru, ba su ga waɗannan ƙungiyoyi sun je sun binciko wannan batu ba, sannan sun tara mu mafarauta labarai sun gaya mana halin da ake ciki. A fahimtar ka Al'amin, kafin in gaya maka yadda muka yi da shi Alhaji Aminu Mai Unguwa, kakakin wannan ƙungiya, me ka fahimta a wannan batu?
To a'udhu billahi Shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, mai komi mai kowa da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci. Wato Aliyu, da ko ce masu kallo da sauraro ko ina cikin duniya, muna yi muku fatan alkhairi kuma ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Aliyu, kamar yadda ka yi magana cikin shimfiɗar da ka yi cewa akwai bangarori da dama waɗanda wannan abin ya shafa. Wato stakeholders ɗin, ko in ce masu ruwa da tsaki ko masu hannu cikin lamarin damben kasan ɓangare.
Masu ruwa da tsaki.
Akwai ɓangare na masu ruwa da tsaki, to akwai 'yan kallo, akwai ƙungiyoyin dambe da kuma ƙungiyoyin wato da mu 'yan jarida.
Haka ne.
To duk lokacin da irin wannan abin ya fara faruwa, a hita ran a ji bayani da gare mu 'yan jarida. To a wannan lokaci abin mu ya takaitu ne, dole sai mun jira hukuma mu ɓangaren mu ta gama bincike, sannan hukumar 'yan sanda, sannan ta kila ta kan iya kira taro na 'yan jarida, a nan ne za mu iya shigowa ciki.
Haka ne.
So mutane da ke ta kiran mu suna son su ji takamaiman labari, me ke faruwa, me ke faruwa, to dole ne sai sun yi hankuri in dai suna so su ji da gare mu a sai wannan lokaci yayi. Bangare na biyu wanda muke ganin kamar ci haƙƙin yara ta kansu, kamar wanda da kai magana, shine na ƙungiyar supporters ta Najeriya.
Haka ne.
Wadda ta haɗa supporters na kowane ɓangare. Dalili kuwa shine idan mu ba mu da access na zuwa mu yi bincike direct, su suna da, saboda mi suna da kwararrun lauyoyi na ƙungiya.
Haka ne.
Wayanda a dole ne tsarin mulki na Najeriya ya ba su dama na lauyoyin su je su bincika musu abubuwan da suke ciki.
Haka ne.
Sannan kuma haƙƙi ne abin da lauyoyin su sun karda binciko, mu 'yan jarida su sanar da mu, ko ta hanyar su jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan ƙungiya Alhaji Aminu Mai Anguwa, ko kuma ana iya ba lauyoyin dama su su yi mana bayanin me ke halin da yake ciki. Saboda idan ka tsaya ka duba, Bahagon Ɗan Sanda da harkar dambe ba kana a harkar dambe ba ƙaramin ɗan wasa ba ne.
Haka ne.
Ko ana iya cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan wasa da babu irin su a kowane ɓangare na dambe. Ya aka duba da irin nasarorin da ya samu.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka haƙi ba wai yankan hukunci ga ɗan dambe na dakatarwa ko na tara ya rataya wuyan ƙungiyar supporters ba, kamar yadda na yi bayani. Wannan bincike su ma ya wajaba kansu su yi. Don da mun san cewa ba binciken ka suna irin suna tallafa ma 'yan dambe, musamman ajin su ya taso da kuma irin wasu hidimomi da ba a rasa ba. Amma wanga babban lamari ne wanda bai kamata a ce an yi kusan sati 2 ba a ji komi daga ɓangaren su ba.
Haka ne.
Saboda irin rawar da suke takawa wurin hitowa su yi a hukunce-hukunce kan 'yan dambe, da shi ya kawo wannan kiraye-kirayen da muke sha. Yanzu in ka duba da ni da kai da su Musbahu, su Jamash, to duka suna fuskantar wannan tambayoyi, kuma a yau daidai wannan lokaci babu inda ya kamata mu ji wani abu na halin da yake ciki, ba ma wai ya aikata ko bai aikata ba. Shin babu 'yan sanda yana hannun 'yan sanda ne yanzu? Yana gidan yari? Wani hali yake ciki? Ya lafiyarsa? To wannan haƙƙi ne 'yan kallo ya kamata su san me yake ciki. Sannan wa ya kamata a samu wannan bayanin gare shi shine ƙungiyar supporters ta ƙasa.
Haka ne.
Saboda ita a hukumance tana da rijista, kuma tana da lauyoyi, tana da damar da za a ba ta bincike, dama ta yi bincike kan halin da Bahagon 'yan sanda da yake ciki.
Haka ne. Wato Al'amin, haka ne magananka. Su wannan kungiyoyi na masu kallon dambe wanda suka haɗa kudu, arewa da gurmaɗa, kamar yadda kowa ya sani dai, Alhaji Aminu Mai Unguwa shine kakakin wannan ƙungiya, wato mai magana da yawun wannan ƙungiya. Kuma mu ma mafarauta labarai, duk abin da za mu yi dai sai mun tuntuɓe su, mun ji daga gare su, saboda haƙƙi ne akan mu kai ya zama su ce bai musu adalci. A muna da ikon mu yi program haka ko da ba mu tuntuɓe su ba, amma a ƙa'idar professionalism, wato ƙwarewa, shine za ka tuntuɓe su ka ji halin da ake ciki, kai ya zama mutum ya ce baka ba shi dama ba. To a kafin in gabatar, kafin mu fara wannan shiri, Na kira Alhaji Aminu mai unguwa ta wayar tarho, na kira sau uku ma bai ɗaga ba.
Gaskiya ne.
Sannan da a kira na uku ne sai ya ɗaga wayar tarho. Sai na gaya masa halin da ake ciki, na ce masa to a haƙƙi ne akan su, ga kiraye-kirayen da muke fuskanta, domin daga bakin su ne za a ji, su ya kamata a ce sun je sun binciko, sun ji wani hali yake ciki, a'a ya aikata wannan laifi, a'a bai aikata ba, daga bakin su za mu ji, su tara mu farauta labarai su gaya mana halin da ake ciki. Ba wai haka a bar ɗan wasa kara zuba kawai ba a san halin da yake ciki ba, a'a ba aikin su ba ne kawai idan ɗan wasa ya yi laifi kawai a ce sun dakatar da shi ko kuma sun yanke masa hukuncin tara na kuɗi. Ba shi ne kawai ya ɗora a kansu ba. Aiki ya ɗora a kansu duka abin da ya shafi ɗan wasa ya zama suna da ruwa da tsaki a kansa. To kamar yadda na gaya masa na ce masa Yauwa, na ce kamar yadda na gaya masa na ce masa to ya kamata a ce sun binciko.
Haka yake wannan.
Amsar da ya fara bani shine har yanzu su ne shugabanni. Na ce a'a, to da ba ku ne shugabanni ba da ba zan kira ka ba. Sai ya ce min, kamar ina ga maka yadda muka yi da shi ne, sai ya ce min a'a akwai shugabanni da suka kirawo ni a Katsina suka yi taro. To mu kuma mun ga a matsayin mu na
Wato kafin ka ci gaba Aliyu, wannan ai bai rasa nasaba da ita wannan wata ƙungiya guda wadda ita ma take ansa sunan ƙungiyar supporters Dambe a ƙarƙashin jagorancin Alhaji ina ga Shehu MD Bakori ne.
Haka ne.
Kasan sun yi taro kuma sun kira ka sun faɗi wasu manufofi nasu da kuma irin abubuwa taimako da ci gaba da suke so su kawo a harkar dambe.
Haka ne.
Amma wannan ni ina ganin ba hujja ba ce wadda za mu ɗan jarida ko al'umma za su iya karɓa cewa wanda za mu iya ma shi Alhaji Aminu mai unguwa uzuri ko kuma ita ƙungiyar tasu. Saboda ni kawo yanzu duk duniya dai ita ce ƙungiya wadda an ka sani mai rijista, wadda aka sani tana kula da lamuran 'yan dambe kama daga laifuka da hukunci. Babu wata ƙungiya har yanzu wadda ta taɓa kwatanta yin irin wannan abubuwa da suka yi.
Haka ne.
Wanda mu muna jinjina musu kuma muna alfahari da cewa akwai wata ƙungiya wadda take kula da harkar 'yan dambe.
Muna yaba musu akan abin da suke yi.
Ina zuwa. To saboda haka ni a ɓangare na ra'ayina ni wannan ba zan ɗauke shi a matsayin wani uzuri wanda za mu yi musu cewa saboda wata ƙungiya ta hito tana ansa wani suna tana da wasu manufofi a ce su ba su yi a wani bincike ba. Ni a ɓangare na kenan.
Sannan Alamin, a matsayinka na mafaraucin labari, kai ai ba na dokar ƙasa ta ba da dama kowa ya buɗe, za ka iya buɗe ƙungiya inda za ka iya masa rijista.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Sannan kuma kai mafaraucin labarai ai ba na ƙungiya, duk wanda ya kira ka kai na kowa ne, za ka iya zuwa wajen kowa.
Kwarai da gaske, kowa da yanzu misali ai su ma ai ƙarƙashin doka ta ƙasa sun ka buɗe tasu ƙungiya.
Haka ne.
Kuma ba a restriction cewa daga su ba a sake buɗe wata ba ne.
Ba zai yiwu ba.
Ka fahimta? To amma kawo yanzu dai wanda duniya ta sani waɗanda suke da mafi rinjayen magoya baya waɗanda suke faɗa a ji, ita ce ƙungiyar da Alhaji Tanko daraktan magina yake jagoranta.
Wannan haka yake.
Shi Alhaji Aminu yake
You have 1 minute remaining.
Labarai kamar yadda yake abin nan. To saboda haka kamar yadda na gaya maka ni ba zan ba uzuri ba ne gaskiya wanda
Alamin, baran sake kiran ka, naji kamar sun yi, baran sake kiran ka da ɗaya layi, na kamar sun ɗan yi gargaɗi a wannan layin, baran sake kiran ka da ɗaya layi ɗin mu ɗora. To masu kallo, Alamin Sokoto kenan muna cikin tattaunawa da shi, sai kuma kati yana neman ya halinsa, amma na ƙara kiransa da ɗaya layi ɗin domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na san masu kallo kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri namu, sannan kuma kuna bibiye da mu a wannan tashoshi namu. To Alamin, ina tare da kai. Yau Alamin. Yau kana ji na ko? To matsalar network ce, amma bara mu sake neman sa domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan dai muna cikin waya sai kati yayi halinsa, amma akwai kati a ɗaya layin, muna ƙara tuntuɓarsa domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Yawa Alamin, kana tare da mu ko? Kana tare da mu?
Tare da kai Aliyu, ina jin ka sosai.
Yawa layi ne wancan layin ne kuɗi yayi karanci. To Alamin, ka san dai kamar yadda na ga kuma mafarauta labarai muna da dama mu je ko ina mu ɗauko labari.
Na'am.
Har yanzu akwai dama a wajen su na su je su binciken nan su gano mana halin da shi wannan ɗan wasa yake ciki, a'a ya aikata wannan laifi, a'a bai aikata ba.
Wannan haka yake.
Ba excuse ba ne a kira shi mai magana da yawun wannan ƙungiya ya ce a'a, ai akwai dama har yanzu su ne ƙungiya. To inda ba ku ne ƙungiya ba, ai ba za mu lalabe ku ta waya ba. Ai ni ina ganin kamar akwai kuskure a wannan batu.
Haka ne Aliyu, kamar yadda na riga na yi ma bayani, ni ce yanzu kamar ƙungiya wadda duk duniya ta sani, wadda take da rijista, take da kwararrun lauyoyi masu gogewa a harkar shari'a, kamar ita ce ƙungiyar nan, ko ita ba ma kama ba, su ne ƙungiyar da Alhaji Tanko daraktan magina ake jagoranta.
Haka ne.
Wanda shi Alhaji Aminu mai anguwa yake kakaki.
Haka ne.
To saboda haka ni kamar yadda na ɓangare kamar ban ɗauke shi a matsayin wani uzuri da zan zai iya kama hankali na ba. Saboda haka kamar yadda kace, har yanzu dai A haƙƙi ne wanda ya rataye wuyan su su binciko.
suna da dama.
Ba wai na ce maka laifin ba, a'a, yana ina ma, shin yana kurkuku, shin yana hannun 'yan sanda, shin ya lafiyarsa take?
Haka ne.
Dole ya kamata a ce wannan abu ne wanda ya rataye wuyansu.
Gaskiya ne. To
Kuma shi ne 'yan kallo suke ta kiran wasu na suke son su jiya.
Lalle haka ne. Dan mu alami inda a ce 'yan kallo ba sa kira kira mu, da ba za mu bari mu jira har mu ji ina ne. To mun an ɗau lokaci, ya kamata a ce mun ji daga gare su.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Gaskiya ne. Wato Aliyu, idan kan lura magana kamar wanda ya suya burguta maka magana wasu ƙungiyoyi yau, idan cikin ƙungiyoyin nan wata ƙungiya ta yi wani hubbasa kan ƙalubale ne gare su.
Haka ne.
Tun da misali an fara sani da zaman su.
Haka ne.
To su ma su sani ƙalubale ne gare su, suna da su ma muhimmiyar rawar da za su taka. In dai har da gaske suke ci gaba suke son su kawo cikin harkar dambe.
Wannan haka ne. Haka ne.
Kila dalilin kafa wannan ƙungiyar shine kila suna tunani wannan ƙungiyar kila akwai abubuwa da suka gaza ko kuma ba su yi ba wanda ya kamata a ce suna aiwatarwa, kila shi ya sa suka fito da tasu ƙungiya da kuma nasu manufofi. To saboda haka mu muna maraba yau idan sun ce ga wani bayani wanda ya shafi bagon 'yan sanda, kila hayan lauyoyi suka ɗauka da sauransu sun kai bincike, mu ga a shirye muke duk inda suke, in sun ka kira mu kuma za mu je mu ji ta bakin su.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Tunda babu wata doka wadda ta iyakance mu daga iya inda za mu tsayawa, bakin ƙungiyar da za mu tsaya mu saurara.
Wannan haka ne. Alamin. Wannan haka ne. To Alamin, muna godiya da wannan fashin baki da kai mana. Idan kuma wani lokaci ya sake bamu dama, Alamin Sokoto TV mai tashar Alamin Sokoto TV da mazan fama da kuma arewan mu, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
Gidan mu arewa haka.
Gidanmu arewa. Idan lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara lalubo ka domin ka ƙare mana fashin baki akan wannan al'amari na wasan damben gargajiya. Muna godiya, Alamin.
To Alhaji Aliyu, na gode ƙwarai. Sai abu guda da nake so in ƙara a daɗa maka shine wasu kiraye-kiraye da 'yan kallo suke yi wanda ya shafi su wayannan ƙungiyoyin, wanda ya kamata su kula da shi shine a magana ina ga kusan kila ka sha saujin irin wannan magana tarbiyyar 'yan dambe, wace ƙungiya ce da abin ya rataye kansu da sauransu, wannan shaye-shayen da ake ganin shi ke sa su za waɗanga abubuwa, shin akwai doka ko babu?
Haka ne, haka ne. Haka ne.
To wannan ya kamata duk waɗannan, ban sani ba kana shan kiraye-kiraye kamar yadda mu ma
Ai Alamin, wani abun ma ba ma gaya musu. Wani abun ba ma gaya musu saboda su 'yan kallon nan su suna ba su da access da su, amma suna da access da mutum da mu muke sa nan wayan mu a tashoshin mu. To ba su, in suna son za su yi korafi ga waɗannan ƙungiyoyi, mu suke kira. To wani abu ma ba ma gaya musu a Alamin.
To masha Allah, babu matsala Aliyu, ina godiya ƙwarai.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bayyana gaskiya akan wannan matsala ta bahagon 'yan sanda. To masu kallo, Alamin Sokoto mai tashar Alamin Sokoto TV kenan muka tattauna da shi a wannan wato matsala ta bahagon 'yan sanda da kuma kiraye-kiraye da muke sa daga masu kallo na sassa daban-daban na ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan, shin cewa wai mai isa ƙungiyoyin nan na masu kallon dambe wanda suke yanke ɗan dambe hukunci idan ya laifi, wanda sun ka haɗa gamayyar ƙungiyoyi kudu, arewa da gurmaɗa, ba su je sun binciko wannan matsala ta bahagon 'yan sanda ba? Kiraye-kirayen da muke sha kenan. Idan kuma sun binciko, me yasa ba su zo sun tara manema labarai sun gaya wa manema labarai halin da ake ciki ba? Kamar yadda Alamin Sokoto ya faɗa, shin bahagon 'yan sanda yana wajen 'yan sanda ne ko kuma yana kurkuku? A'a, ya aikata wannan laifi, a'a, bai aikata wannan laifi. Dole aikin su ne, haƙƙin su ne Su je su binciko domin su gaya wa duniya. Masu kallo, muna tare da ku a kowane lokaci. Ku wato ku subscribe tashar mu ta YouTube, wato Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV a YouTube, da kuma tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, da kuma tashar mu ta Instagram mai suna Matatar Gaskiya, haka TikTok ita ma mai suna Matatar Gaskiya, haka Twitter mai suna X ita ma Matatar Gaskiya. Ku yi following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke ba mu. Assalamu alaikum, bi salam, sai wani lokaci wanda ba wannan ba.